Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallon mu da sauraron mu a duk inda kuke a faɗin duniya, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Talata, 8 ga watan Zulqa'ida, hijirar Annabi Rahama, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, daga Makka zuwa Madina na da shekara 1446, wacce ta yi daidai da 6 ga watan Mayun shekara ta 2025 bayan aikuwar Annabi Isa alaihi salam. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai girma da ɗaukaka da buwaya da ya yarda ya amince ya sake sada mu da ku a cikin wannan shiri na wannan rana. Muna ci gaba da roƙon mahaliccin kowa da komi yarda ya ganar da mu gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya kuma ganar da mu ƙarya ƙarya ce ya yarda mu nisance ta. Ya ba mu lahiya da zaman lahiya da kwanciyar hankali da daidaituwar al'amura a cikin ƙasar mu ta Nijar da kenan tana ci gaba da fuskantar taɓarɓarewar al'amura sakamakon hancakalar da komi da sojoji 16 angulu da kan shamuwa suka yi tare da haɗin gwiwar wasu mayagurbin 'yan siyasa masu ƙwalluwa da zuciyoyin ƙarfe waɗanda ba abin da ya sha musu kai sai dai magana irin ta 'yan teransu. Ƙasa na ci gaba da tagayyara tana ƙarawa da ita da al'ummata, amma ba abin da ya sha musu kai. Dalilinsu kenan na ci gaba da yin girkuwa da zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, gami da mai ɗakin shi da minista Hamma Adamu Sule, wanda zancen nan da ake yi suna ci gaba da yima mai ɗakin shi bita da ƙulli duk da kasancewar ta lattijuwa kuma marashiya lahiya. Akwai Musa Tchangari, magatakarda na Alternative Espace Citoyen, da Alasan Intanikar da kuma sauran 'yan gwagwarmaya nan da can a sassa daban-daban na ƙasarmu. A daidai lokacin da waɗanga mutane ba su ji ba su gani suna kwadamniya suna ƙarawa, neman kuɗi suke ruwa jallo cikin birane gami da ma ƙauyuka. Duk da cewar da doka ta yi ba daidai ba ne wani ko wata ya shiga lamurran kuɗi in dai shi ba kwantabul ba ne. Adiye adiye daban-daban a makabce, kasuwa-kasuwa suke bi, abu kamar ƙwace, suna ta tursasa ma al'umma, kamar yadda kuke gani gashi nan cikin kasuwar Taza cikin ƙaramar hukumar Ahwalla. Wai sai ana yin kwabancewa wayar da kanuwan al'umma ne ake yi domin su san menene mahimmancin biyan tax da impôt da dai sauransu. Kenan cewar da aka yi ade da yawa neman kuɗi ne ya kawo su. Sun hana ma comptable da receveur da dai sauransu su yi aikin da doka ta ba su izinin su aiwatar da shi. Wanda yake wajen waɗanga sojoji ba su san abin da ake kira da suna doka, su ke shiga gaba suna ta populism, su kwatanta ma mutane tamkar su zarumai ne, suna buɗe ma talaka bawan Allah idanu a daidai lokacin da suka ruguza al'amuran kasuwanci da shige da fice cikin ƙasar mu ta Nijar. Amma duk da haka nan ana yi ma talaka matsan lemun tsami, ko akwai ko babu ana biɗar kuɗi a wurin shi. Marmakin su mai da hankalin su kacokan ga abin da suka yi bugun gaba cewa shi ya kawo su, samar da tsaro da kwanciyar hankali da daidaita tsarin zamantakewar jama'a. A'a, ga damu sai suna biyar jaye ne. Su ko duk wurin da za a samun kuɗi nan ne suke yin abin da ake ce ma ƙuje wajen kwaɗe shi ka mutuwa. Yanzu abubuwan da ke faruwa nan da can cikin ƙasar mu ta Nijar, wallahi suna tayar da hankalin al'umma. Taɓarɓarewar tsaro fa sai ci gaba da ƙamari abin yake ta yi yana ƙarawa. Cikin jihar Diffa abin har ya kawo Difa gari. Cikin jihar Dosso, arewaci na Dogon Dutse, abin baya da daɗin gani balantana saurare. Kudancin jihar Tawa nan ma abin sai ƙara taɓarɓarewa shike ta yi, kasancewar akwai dazuzzukan da mawuyacin abu ne ka gasa mata jami'in tsaro FDS. 'Yan ta'adda suke kai da kawo suna ta shawaginsu. Jihar Tillabéri a barzance sai abin da Allah ya yi. To ko baya ga taɓarɓarewar tsaro cikin ƙasar mu ta Nijar, yanzu ga wata sabuwar hotuna nan da Cani da kanshi da kanshi da waɗanda ke ingiza shi suke son su haddasa cikin ƙasar mu ta Nijar. Duk da cewa ba mu so mu yi zance a kan wannan magana ba, kasancewar mun yi ma abin wani karatu na daban, saboda mu a namu tunani wannan magana ta Article 12 abu ne wanda yake an iya ɗaukan mataki cikin gaugawa a magance dukkan wata fitina ko wata matsala Da zai iya kawowa cikin ƙasar mu ta Nijar. Amma sannan a hankali sai muka lura cewa Cani da gangan yayi, shi ya sa hannu akan wannan magana. Ka sani, mun sani, namu ɗan mutanen Tukunus. In ba shi ba, ƙaƙa za a yi a ce albarkatacciyar ƙasa mai dubun tarihi kamar ƙasar mu ta Nijar, an yi aure, an ayayyafa, ga kuma tabbastaka, sai ka zo ma mutane da wata ƙaramin magana wadda za ta ɓata tsarin zamantakewar jama'a? Kasancewar saniya ba ta gajiya da ƙahonta, tunda ba ka da wanda za ya hitowa biri falo Cani ya gaya maka gaskiya irin ta fi sabilillahi, sai ni da ka zame ma cilas, waɗanda suka ingiza ka ka aiwatar da wannan aiki. Da dai ka yi karambanin cewa mutane ne ka ce ka hidda musu takardar zama 'yan ƙasar mu ta Nijar. Aka ce maka ka yi ganganci, abu ne wanda ba yiwuwa, saboda babu yadda za a yi a amshe ma tuwo suna nai. Baka jayo da baya ba, ka ci gaba da kwadamniya kana ƙarawa, duk da jan hankalinka da na yi na cewa Cani namu ɗan mutanen Tukunus, ka ankare, ka lura, ka gane, ka yi hankali, ka yi anniya da tuggu da makirci irin na 'yan boko. Yanzu gashi sun kai ka sun baro ka, su ne les soi-disant intellectuels, suna maka jeu de mots. Yanzu haka kai ka fara aikata karambanin, ba wai mutane ba, hatta wasu daga cikin harsuna cikin ƙasar mu ta Nijar, su ma ka amshe musu nationalité, tun da ka ce yanzu su langue parlée ne, ba langue nationale ba ne. Ka zo ka ce wai Faranshi da Ingilishi su ne harsuna na aiki. Ina ce wadda ka yi souveraineté, ku yanzu kun sami 'yancin kanku, kuna ƙyamar Turawan mulkin mallaka. To dan me za ka fifita harsunan Turawa bisa ga harsunan mu masu dubun tarihi? Gashi nan takaddama ta muske, wace riba aka ci? Hanya in ta hana zuwa, ba ta hana dawowa. Mutane kalla sannan a hankali suna ɗumi suna jinini, yanzu abin gashi nan har ya ɗauki wani sabon salo. To daman waɗanda suka ingiza ka kai sinye, tunda kai ne ka sa hannu akan wagga magana ta article 12, ba wani ba. Babu wani zancen baka sani ba, taron ka aka yi da gangan ka yi. Mi an ma'ana a ce sauran harsuna langue parlée ne? Kenan yanzu duk bayan da adda kwai cikin ƙasar mu ta Nijar, da Kaltamashak, da Larabawa, da Buduma, da Tasawa, da Tagadar, da Hulani, da kuma Zabarma, duk yawan gana su, a ce harsuna guda 10 da ke da kwai cikin ƙasar mu ta Nijar sun zama langue parlée, ba langue nationale ba ne. Wani irin kwatamci za ku yi ma mutane cikin ƙasar mu ta Nijar? Alhali akwai doka wacce aka amince da ita a majalisar dokoki ƙarƙashin tafarkin demokaradiyya, wacce ta darajantar da harsuna 11 da ke gare mu cikin ƙasar mu ta Nijar a matsayinsu na harsan ƙasa, har ana koyar da su cikin makarantu. Doka ce kowa ya riga ya santa, tun daga cikin firamare har zawwa sakandare sixième, sai an tambayi uwa ko uba da wani harshe kake son a karantar da ɗanka, domin a bunƙasar da harsunan da ke da kwai cikin ƙasar mu ta Nijar. To wani ci gaba ya wanga? Yanzu sai a kawo wata magana irin ta tsegumi wacce ba ta da ma'ana, ba ta da tagara ko musƙala zarratin, dan dai kawai a sa hayaniya cikin al'umma. Kasancewar shi mulki irin na kama karya, duk in ba abin ga yayi ba wanda ake ce ma diviser pour mieux régner, hankalin shi bai kwantawa. Hayadin a gasigati, wanga tsari na ɓata tsarin zamantakewar jama'a ba shi, ko da ba a iya hitowa ga hili a gaya maka, abu ne wanda ya ɓata rayuwar al'umma. Fitina fa, masu iya magana suka ce kwana take yi. Allah ya la'anci wanda ya tado ta. Ko da yake ku ba ku ji, ba ku gani, in an kwatanta muku sai ku gani cewa tamkar ba a ƙamnar ku. In an ce muku ku bari, ba ku bari. Wallahi Cani, akwai ranar ƙin dillanci. Ka raga ma rayuwarka Cani, ka raga ma bayanka. Ana ta ɗauko abubuwa da laifin da an naka da wanda ba naka, ana ta jibga maka, amma ka kasa ankarewa, balantana ka lura ka gane. Sai kana ganin cewa kamar wai kai mulkin ka dawwamamme ne. Wallahi Allah ɗaya ya kai can, wata rana sai labari da rayuwarka kana ji kana gani ba a yi da kai. Kenan raguwa tana da daɗi, amma walakanci nan, walakanci can, cin zarafi nan, cin mutunci nan. Shin Cani, radda abin nan ya sulɓe ma, ina za ka sanya rayuwarka? Ko da yake waɗanda suka san menene gaskiyar abin da ke faruwa a game da al'amarin 26 ga watan Yuli sun tabbata da ba wata shakka c'est un pouvoir éparpillé. Cewar da muka yi, Nijar ana mata cizga kamar mai shuyi, haka nan ne, kowa cizga yake iya son ran shi.
Gouverneur ya ja nan, wanga ministre ya ja can, wanga DG ya ja nan, wancan AD ya je ya bada a Sangam dan dai ya cika aljikon shi, wanga préfet ya je ya karya inda ba gaba, kana can kwance cikin ɗaki kana shan kunu kamar mai biki. Irin wagga ita ce ake gudu. Ka yi garkuwa da zaɓaɓɓen shugaban ƙasa shi da mai ɗakin shi, kai kuma sojoji sun yi garkuwa da kai, saboda daga cikinsu babu wanda ka iya taka ma birki, saboda ga ta nan ga hili ƙarara. Ganin irin yadda hare-haren ta'addanci suke ta ƙara yin ƙamari, ana kashe mana jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka. Ba ka iya sake ministirkin tsaro tunda an samu défaillance, ya yi échoué. Haka zalika ba ka iya hidda chef d'état-major tunda nan ma an samu cikas. Alama ga ta nan ga hili ƙarara na cewa ikon nan babu shi cikin hannunka. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma ɗaukaka ya yarda.